Duk wanda yake so Allah ya azurta shi da kuɗi, arziki bila had, ba tare da haddi ba, to yau ga sirri mun taho muku da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husna al-qawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adad kulli ma'lumin lahu. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja, mai matuƙar amfani na wannan sura mai matuƙar daraja, wanda ba a manta ba mun kawo sirri na wannan sura a wannan channel namu akan mai son Allah ya mallaki, ai Allah ya mallaka mai gida ko kuma muhalli da zai zauna. To wannan sura ita ce suratul fajr, wal fajr wa layalin ashr wal shafi'i wal watr wal layli idha yasir. Muka yi bayani da yake wannan sura dai tana daga cikin sura masu asraru da tasirifai daban-daban akan jalabi. Akan jalabi akwai tasirifai daban-daban akan wannan sura, wanda kamar yadda muka faɗa mun kawo wani mujarrabin sirri akan mallakan gida, wanda ke son Allah ya mallaka mai gida, wanda wannan fa'ida yana cikin wannan channel namu. To yau mun zo da wannan fa'ida ne akan wanda yake son Allah ya azurta shi da kuɗi bila had, irin ƙasa ya samu kuɗi bila haddi. Kawai abin da ake so mutum ya samu ya zama yana ciki, ya zama da yaƙini. Sannan dama yadda muke faɗa, duk wani abu na jalabi yana buƙatan mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye saɓa ma Allah, sannan da riƙo da istighfari, falaki da nasi, da yawan neman dafa'i. Dan su shi jalabi, duk lokacin da mutum zai ja jalabi, to ana so ya ja mai dafa'i, wanda in jalabin ya zo, jalabin ya samu wurin zama, ya zama ba an yi jalabi an samu alkhairi, kuma ya zama alkhairin ya zama bai zauna yadda ake so ba. To duk jalabi yana buƙatar dafa'i. Shi yasa a kullum duk mai yin jalabi ko kuma duk mai wata harka ta almajiranci irin wannan, a kullum dama ya yi dafa'i, ya yi ibɗali, sannan ya yi jalabi. Ya zama jalabin ne ma a ƙarshe. Mutum ya yi dafa'i, ya yi ibɗali, sannan jalabi ya zo a ƙarshe. Wanda shi ne duk lokacin da mutum ya taɓa in jalabin ya zo, sai a sami yadda ake so. Saboda maganar ta gaskiya, mutane sun fi son komai, sun fi son su ji abu akan jalabi tun ba ma akan na samun kuɗi ba. To shi yasa dole mu ba da shawara, duk lokacin da mutum zai iya riƙe abu na wannan dafa'i. Shi yasa duk wanda ka gan shi da kuɗi, ya yi zama mai kuɗi, to in ka bi tarihin shi, in ka san irin gwagwarmayar da ya sha kafin kuɗin su zauna, to gaskiya za ka tabbata da duk wani abu da aka gani na ƙyalƙyal na duniya, to fa akwai gwagwarmaya a ciki, akwai gwagwarmaya a ciki sosai, wanda dole ne sai har mutum ya riƙe dafa'i, sannan jalabin shi zai zauna yadda ake so. To wannan duk wanda yake son Allah ya azurta shi da arziki bila haddi, mutum zai ta'akuz, aka ce bil asbab, ya zama mutum kar ya zama yana zaune ne kawai kuɗin su rinƙa faɗo mai daga sama. A'a, ya zama ya riƙe asbab, mene abin da zai kawo mai, ko da ba ta harkan sana'an shi ba, ya zama dai yana da sana'a.
Wani lokaci shine kawai ya zama dai mutum ba zaman banza dai yake ba. To haka yana daga cikin sharaɗin irin wannan sirrika, wanda wani lokaci za ka samu ba ma ta inda kake sana'an za ka samu buɗin wannan jalabi ba, amma ba a so ya zama mutum yana zaune kawai, ya zama dama akwai harkoki da yake yi da yake samun alkhairi a kai. To wannan sirri ne na suratul fajr wa layalin ashir zuwa ƙarshe ake yin wurdin wannan sura duk bayan sallah ta farilla. Duk bayan sallah ta farilla ake yin wurdin wannan sura. Kuma yadda ake yin wannan wurdi, duk bayan sallah ake so mutum ya karanta wannan sura ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai duk bayan sallah ta farilla mutum ya karanta wannan sura ƙafa bakwai, kuma zai riƙe wannan bishaka da zai riƙe wannan ya zama kullum dai duk bayan sallan farilla mutum ya rinƙa karanta wannan sura ƙafa bakwai. To duk wanda ya dawwama akan haka zai sha mamakin yanayin yadda Allah zai buɗa mai, wanda zai rinƙa samun alkhairi da arziki da kuɗi bila had, ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. To wannan kamar yadda muka faɗa, suratul fajri ƙafa bakwai duk bayan sallah ta farilla ake so mutum ya zama ya riƙe wannan kullum yana yi. To duk wanda ya riƙe wannan, to fa insha Allahu shi zai ba da labarin yanayin yadda rayuwar shi za ta canja na samun alkhairi, bambanci kuma zai ga bambanci na wannan aiki da lokacin da baya yin aikin da lokacin da ya kuma ya riƙe aikin, zai sha mamaki. Wannan sirri yana daga cikin mujarribat wanda duk wanda ya riƙe to insha Allahu fa ba zai ga yadda baya so ba, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri haka yake, wannan fa'ida haka take. Suratul fajr duk bayan sallah kafa bakwai. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.